لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Muna kara jaddada godiya zuwa ga Allah, Ubangiji madaukacin sarki, wanda wannan dare mai albarka ya sake hada mu a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, a cikin wannan kasa na Belgium, da fatan alkhairi zuwa ga musulmai waɗanda ke tare da mu yanzu da waɗanda za su yi tarayya da mu a bisa ga kan na'urorin zamani. Ubangijin Allah ya yi mu da su duka albarkar rayuwa, ya sa mu kare lafiya. Wannan kai kawo da muke yi, Allah sa rabo ne na aljanna, ya sa mun nisanta kenan ga barin wuta. Allah kai mana muwafaka, ka gyara mana niyoyinmu. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah yana madansa Abdullah nasiha, ya ce masa: ya yabni aw ya bunai, inwi alkhaira fa innaka la tazalu bi khairin ma nawaita alkhair. Ya ke dandana, ka nufi ka kudirci alkhairi a kowace lokaci a cikin zuciyanka. Wannan shine halinka da yanayinka, to ba za ka guje ba, kana tare da alkhairi muddin alkhairi na cikin zuciyarka. To Allah ka sa mu zama masu niyya na gari wanda zai sa mu kare lafiya. Al'ummar musulmai, muna son mu anin canzo zancenmu zuwa ga ainihin wata zancen kuma mai muhimmanci, shine rayuwa tare da Alkur'ani mai girma. Wallahi in ba Kur'ani ba musulmi. Rashin Kur'ani babban hallaka ne a cikin rayuwar dan adam. Shi sa duk inda ka samu kanka, in ka ba Kur'ani baya, to zuwa duniyanka da yi riba ba. Ko me ka samu, ko me ka tara, don littafi ne labarin magabata na ƙwarai da na banza duka na ciki. Mu kuma labarinmu na ciki, waɗanda kuma za su zo bayan mu kuma labarin suna ciki. Duniyan ko mun zo mu maye mata ne, kowa na da wanda ya maye ma, imma ɓangaren alkhairi ko ɓangaren mugunta. Ma'aiki alayhi salatu wassalam ya riga gama bayani a cikin hadithin nan na Aba Sa'id al-Khudri wanda ke wurin Muslim, ya ce mana: inna duniya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlifakum fiha fayanzura kayfa ta'malun, fattaqu ad-dunya wattaqu an-nisa, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Cikin wata riwaya: fa inna fitnata banu Isra'ila kanat fi an-nisa. Rawahu Muslim. Ma'aiki alayhi salatu wassalam ya ciraye mu da ƙasan murya, yana nuna mana duniya wane ne ita. Rena ta da aka rena duniya a wurin Allah da mazuwan hankali ya fi rena da aka rena abin da ya cancanci reni a duniya. Annabin sira alaihi salatu wassalam yana wucewa da shi da sabai, shi ga wata tutturnan akuya ta mutu tana inda bai dace ma ba a ce an aje ta. Ina nufi akuyan duk wani ciwo da cuta da kazuwa da ainihin kuraje ya gama ainihin mamaye ta, shi ta mutu kuma shi aka yadda ta. Shi annabi ya dubi sabai ya ce: a tarauna hadhihi hayyina? Shin kuna ga wannan renanniya ne? Ai an rena ta, abin titirna ne, abin ba son a gani ne, abin bai da kwadai ne, abin kyama ne. Shi suka ce ma manzon Allah ne: hawaniha alqauha. Ya kai manzon Allah, sabida rashin ainihin darajanta ya sa mutanenta suka yadda ita har ta mutu cikin wannan hali. Shi annabi rinsa da Allah ya ce: da duniya ahwanu inda Allah min hadhihi.
Duniyan nan da wasu ke alfahari da shi, suke jiji da kai a cikin nan, har suka manta da Allahnsu da Alkur'ani, suka je suka kama abin da ba asali ba. To wannan duniyan nan yana da kaskanci wurin Allah, ya fi wannan dabba da ta mutu kuma mushi. Ashe duniya ba abin a haza ba. Yi ƙoƙari kai riban duniya, ka tai ribanka. In lam tazid shay'an ala dunya kunta alaiha za'ida. In kai baka kara ma duniya wani abu ba, in baka aje wani abu cikin duniya da za ka yi riba ba, to kai duniya ma da aka zo baka ciki, kai ka zama ma duniya kaya ne. Don wani riba aka yi wurinka? Ka mutu ne kurun ba ci ba, aka bisa ka ba ainihin kasa nauyi, kaga ka gajiyar da kanka, rayuwanka bai yi amfani ba. Shi sa iyaye, abokan shekaru, maza da mata, mu koma mu yi rayuwa da Kur'ani, mu sa rayuwarmu gaba ɗaya ta cudanya da Alkur'ani, to duniyarmu zai albarka, kiyamanmu kuma yi albarka. Wurin koyi karantawa da na shigo nan, na yi farin ciki da wasu mutum biyu bayan la'asar, na gansu suna ta ruga karatun Kur'ani. Nan na shigo, wani na can kasa ga ainihin a mai sunan shi naba, yana ta fama. Na sake dawo, wannan ya kusa kalam, na ce wannan ya ribanci yau, domin ya yi riban duniya da wannan karatu. Ce sa in ba ka iya karantawa ba, ta ka zamo mai ji. In ba ka zamo mai ji ba, ta karki ma'abotan Kur'ani su zamo abokannanka. Za ka tashi kiyo make da su. Ƙur'ani ya sa wani mutum cikin annabawa, an ba annabi ba ne, domin son shi da annabawa da rayuwa da ya da annabawa. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin. Ukun farko duka annabawa ne, Imran ba annabi ba ne, amma ganin cewa ya rayu da annabawa ya nuna musu soyayya da biyayya da Allah ke kidaye ainihin annabawa, shi aka kara shi cikin shi, amma baka cikin su baka ba shi ba annabi ba ne. An samu annabi tun wurin jikansa ne, amma ya shiga cikin tattaran annabawa. Haka kai kuma lokacin da kake rayuwa kake hurdawa da malamai nan duniya, ko a kira ka malam ko ba kira ka malam ba, za ka tashi kiyama ke da malamai. Amma kaka zama mutumin da ka musu lokacin ka san malamai, amma kana cikin walwala, shi ke nan baka san su ba, ka ɗebo wahala. Bare can gida gara nan. Nan da ya lodin abinci aldifu ya cika, bayan masallaci ke bi. Amma ka ya bi gaban masallaci, to kasuwa bai daidai ba. Shi ka kwamfili ya gaya wa malam, shi ma da ya addu'a, amma aldifu ya cika, ba shi ba malam. Shi sa ya bar malam da aure da suna da talauci da kabari. Ba haka kuma aka ce ayi ba. Ya kamata ya zama abokin rayuwanka, domin ka yi kamar shi tun da baka iya ka zama ba, sai ka shiga cikin ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada, an ce wa hasuna ula'ika rafiqa. Har malamai suka ji zafin mutuwanka, ɗaliban ilimi suka ji zafin mutuwanka, mutanen kirki suka ji zafin mutuwanka, to yana bar kasa da za bisa ka ciki yayi kuka don ka bar kansa, za ka zo kasansa. Kukan cewa shin ya iya biya maka buƙata kamar da Allah ke son ya biya maka buƙata, don ke mutumin Allah ne. Shi kasan shi cikin halin tsoro da makarkashiya, kada ya je ya munana maka abin da zai sa tsakanin shi da Allah ya bata, domin mutumin kirki ya shiga ciki, shi kasan ta yi nauyi. Amma ka zo kana shaki, ya gwada maka kamar ka taka shi, yau shi kuma ya murkushe ka, shi ka wahala, wahalan da ba ka da ƙarshen da za ta saya. Ka dubi wahalan da Abubakar Siddiq ya duka, bai wuci shekara 23 ba, gaba ɗayan wahalarsa. Amma yau yana kwance cikin kabar shekara 1400 da ainihin dari nawa, 45 yana kwance, ko 40 da wani yana kwance cikin kabarinsa, yana cikin ni'ima hal a da Allah. Ashe in ka yadda ka gaji kaɗan, za ka huta da yawa. Balarabin da ba musulunci ce, man kanat bidayatuhu muhriqa nihayatuhu mushriqa.
Duk wanda farkonsa da rayuwarsa ya zama wahala da kunci, to karshensa ma zai huta. Bare ma duniya gaba da mutum huɗu ne. Mutum hudun nan kowan mu shi ya zabi ɗaya, ba ka iya ka zabi biyu. In ma ka ji daɗi duniya, ka ji daɗi kiyama, samu ka samu kenan. Ko kuwa a'a, ka wahala duniya, ka je ka ci gaba da wahala cikin jahannama, kai rasa ka rasa kenan. Ko kuwa a'a, ka ji daɗi duniya, ka je kiyama ka sha azaba, kai samu ka rasa kenan. Ko kuwa a'a, ka anin wahala duniya, ka je ka samu aljanna, kai rasa ka samu kenan. Shi yasa samu ka samu, ko rasa ka rasa, ko rasa ka samu, ko samu ka rasa, ɗayan biyu shi an yi. Amma ni da kai muna rokan Allah, Allah ya sa mu samu mu samu.
Amin.
Domin gaskiya ni dai kan ina son more duniya. In kai ba ka so, oho.
Ina so haka.
Shi ma aure na so. Wallahi ni iko ne ba ni da shi. Da nan ma ba da motan ka zan zo ba. Billahi la ilaha illa, kun ji kwar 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 kwar, to jirgin sama ina zuwa. Ina kare kuma in wuce Afirka. Domin gaskiya zaman ba mata ina jin jiki. Sai in je gobe ko shehu hadu ne. Hamburg, afwan, ko? To kaga wannan duniyan fa namu ne. Duk wani arna da kuke gani duka ya zo rakiya ne. Qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq. Qul hiya lil ladhina amanu, ya ce khalisatan yawm al-qiyamah. Shi yasa kada mu yadda mata su fitine mu har mu rashi morewa. In ta fitine ka, samu wata tsofuwa kurum kai dai kamar ne. In ka je ka nemi da ta fita, to lokacin da fitina ka za ta yi yawa. In mace ta leka ta ga kamar amaryan kan nan ma ta fita kyau, ta she ta rage fitina. Amma ta leko ta ga amaryan ta fita, to wahalar ka bai kare. Wa ya ce ka je ka leko wanda ta fita? To Allah kai mana kariya. Sai ka je ka zabi mummuna kuma kai maka gani ba ka jin daɗi. Allah ka ba mu imani. Shi yasa iyayenmu masu albarka, masu sauraron mu da sauran mu'minai, zancen mu yana yawo ne bisa kan a rayu da Qur'ani don asira. Ko da ba ko ba. Maganar da nake yi na jawo hadisi cewa inna dunya hulwatun khadira, mahallu shahid, inna Allah mustakhlifakum fiha. Allah ce shi Allah zai ainihin bar ku yi zaman moyo a cikinta. Ina jawo hankalinmu ne, yau kai baka zamo almajiri ba, baka zamo malami ba, baka haddace Kur'ani ba, kana ga babanka ne bai yi ƙoƙari ba. To in kai kuma ka zauna baka bar danka ya haddace ba, to babanka ya fi ka. Zuwan duniya an ci baya, amma kai cin bayanka ya fi na babanka. Da lokacin babanka irin sauƙi da kai ka sami shi bai samu ba. Irin ainihin hanyoyin ilimi da yau ake da shi ba su samu ba. Yau kowan mu ke son malami shi ka jawo shi kana kwance na karantar da ka a daki a gadon. Jiya shi ya wahala. Ta shi sa in kai ba kai karatu ba, aka tambaye ka kace babanka ne, har ka zarge shi, to yau kai kuma ana kiran ka baba, diyanka zai duba, kai ma ka zama mugun baba kaman babanka da ya hana ka karatu, ko kai ka zama baban ƙwarai. Ta shi sa lokacin da kake zargin mai kuɗi, da an ce ai taimako ka ce kai wanga irin kuɗin shiga, ai shi kada ya iya gina masallaci, ai shi kada ya iya saya, shi kada zagin sa. Can gobe shi ga an juyo da yanayin, shi kai ma ka yi irin kudinsa ko ka fi shi. To Allah ya ce fa yanzura kaifa ta'malun, zai dubi kai kuma irin wanda masu kuɗi miyago suka yi, shi kai kuma za ka yi, ko masu kuɗi masu taimako abin da suka yi, shi ne kai kuma za ka yi. Shi sa duniyar nan Fir'auna bai yankewa ga duniya, kowace al'umma akwai Fir'auna. Abubakar Siddiq bai wancewa a duniya, kowane al'umma tana da Abubakar, kowane al'umma na da Abu Jahl, kowane al'umma na da Umar, kowane al'umma yana da Uthman, yana da Ali, har a hada kasa ba mu gamuwa mu lalace. To shi sa kai cikin tarihin nan da ake karantar wannan wanne, shi sa annabi ya ce sahabbai na taurare ne, duk wanda ka doki ciki duka ka mai da shi abin kwaikwayon ka, ka samu najahi. Ashe in kuɗi gare ka, ka koyi masu kuɗin cikinsu, in kuma ilimi gare ka, ka koyi masu yadar da ilimi a cikinsu.
In kuma ƙarfi gare ka, ka zama irin su Khalid ibn al-Walid, kai maka irin ababa da suka aikata. Ashe kowa muyassarun lima khuliqa la, wanda ya yassare ma kowa da dukkan abin da aka halice shi da shi. Allah ya ce wallahu khalaqakum wama ta'malun, da abin da kuke aikatawa da ku karan kanku, Allah ya ce shi ya halice ku. Shi yasa bayan Allah, babban abu daga nan shine kowa yayi ƙoƙari ya samo dansa ya haddace Qur'ani. Amma in ka fail baka samu ba, don matanka bata taimaka maka ba, don kasan da ka samu kanka bai taimaka maka ba, a wasi da kai yasa baka iya ba. Domin an nuna mini yaro daga Netherlands, daga Amsterdam, wanda wurin ya fara alifin ba'un kuma ya haddace Qur'ani ya kare. Jiya mu da shi muka yi karatu daga wurin. Ashe shi da ko ina akwai na Allah, kuma ana iya yin na Allah. Yanzu da muke magana muna ce matanmu matanmu, akwai wasu mata kuma suna garin nan amma sun fi sahabbai mata suna nan. Ba mu ga mun lalace mu duka ba. Ta shi sa mustakhlifakum fiha, Allah zai gadar da ku ne a cikinta, fa yanzura kaifa ta'malu. Shi sa malaman tarbiyya suka ce mana halittar mu mu zo duniya abu uku ne. Farko shine ne ibada, don mu kadaita Allah da bauta. Na biyu bil khilafa, don mu zo mu maye mana kware ko miyagu da suka riga mu zo duniya. Na uku lil istimar, huwa alladhi ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha, shine wanda ya fito da ku a cikin kasa, bayan ya fito ku a cikin ta ista'marakum fiha, shi yasa ku kuka zo masu rayar da kasa. Shi yasa wannan na nunawa ashe ka rayar da kasa ka gyara ta da shi kai mutum kafi aljani. Shi yasa Allah ya ture su ya doki duniya ya gadar da ku. In ba ka ba sun riga ya ku zama duniya da shekara 2000, sa'annan ubangijin Allah ya zo da ku mutane, amma barna ne suka yi, ba su gyara kasa ba. Yasa Allah ya ba mu kashe tun daga farko, ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, ku yi barna a doron kasa bayan ni Allah na gyara ta. Kuma gaskiya Allah ya gyara, inda ruwa ya cancanta ya zauna wurin Allah ya aje ruwa, inda bishiyoyi ya kamata su zauna Allah ya aje su ne, inda tuddai ya kamata Allah ya aje su, duka don mu iya mu yi rayuwa. Sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an min. Shi ne ce mana alam naj'al al-ardha kifata, shin kasa ban sa ta ta zamo isassha ga ku ba? Wallahi arziki da ke cikin kasa da ce za a raba ma kowa daidai, kowa mai arziki ne, har wani ya rage, har wani ya saura. Amma da yake shakkincin mu da iya yi ya sa shi wasu barayi suka mamaye da arzikinmu, suka kisu suke wannan arziki don a yi riba a bisa ga kan haka. To wannan ko ba zai samu dace da abin da ke wurin Ubangijinmu Allah madaukacin sarki ba. Shi yasa bayan Allah kowa ya ƙoƙari ya koma ga Qur'ani, don ƙarshen albarka da kawai yake. Kitabun anzalnahu ilayka, shani ce mubarakun, littafi ne ni Allah na saukar da shi zuwa gare ku, mubarakun. Haka ne ce mubarakun, gaba ɗayan shi albarka ne cap. Ashe bai kamata ka yi wasa da albarkan Qur'ani ya wuce ka ba, ba za ka ji daɗin abin da ke wurin Ubangijin Allah ba. Wa min barakatihi, daga cikin albarkarsa, annahu ma zahama shay'an illa barakahu bi barakatihi. Qur'ani ba zai taɓa haɗuwa da wani abu ba shi wannan abin nan ya zama abu mai albarka. Mu koma mu duba Malaika Jibril da Allah ya daraja shi cikin mala'iku duka, ba komar ban don Qur'ani da Allah ya bashi ya kawo manzon Allah. Kuma cikin mala'iku duka shi kan ya iya karatun Qur'ani. Dukkan mala'iku ba su iya karatu ba, ji suke yi, a ba su su karanta. Shi mala'ika Jibril kuma an karantar da shi ne don ya karantar da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe inda ba don karantarwan ba, da shi ma shiga cikin wanda ba su iya karatu. Shi sa iya karatun Qur'ani yasa yafi mala'iku duka. Allah yastafi min al-mala'ikati rusulan. Kaga ya zabi cikin mala'iku duka manzannai, amma ogansu shugabansu shine mala'ika. Shi sa da Allah zai daraja Ramadana gaba da Lailatul Qadr, shi ce tanazzalul mala'ikatu, shi ce war ruhu fiha. Mala'iku na yawan sauka, amma mafi girman mala'ika da ke sauka mai daraja mai girma wanda halittarsa shi karan kansa Ya bambanta da sauran mala'iku da Allah ke aiko su duniya da samaniya. Shi dai wasu mala'iku kuma daban guda bakwai wanda Allah ce wa yahmilu arsha rabbika yawma idhin thamaniya, suke riƙa da al'arshin Allah. Su ne Allah bai ba mu lissafi labarin su ba, amma annabi ce na ga mala'ika Jibril su biyu, na gane shi lahu 600 jinah, yana da amata 600, kullu wahidin min janahihi saddal ufuq, dukkan dai haka yayi haka ya ainihin fi duniyar mu da saman mu saboda fudu da budewa. Shi yasa yayi haka wadanda ke nan ya tare, wadanda ke nan ya tare, amata guda cikin amata 600. Nan kike sanin duniyar masu guda kadan ya buɗe ya mamaye duniya. To ya buɗe 600 nan, ashe akwai wani halittar su Allah daban wanda ya fi duniya da girmanta da abin da ke cikinta. Wannan shi ne abin da wurin mala'ika Jibril ke iya fly sosai, kamar irin hanyoyinmu na ainihin Afirka, akwai wata hanyar kafa da kai har ka kare binta ba ke kasa jiyan ƙarshe ka sa ka gani wuce a mutu haka lura zai maka ko me yasa don ba hanya. Kamar irin kai motar ka mai jiya shida, a ina za ka taka shi? Shi dai nan kuma kamar ya mamaye ka. Shi yasa shi an riga an yi maka shi kuma aka hana ka, shi yasa ba wuri. To haka malaika Jibril ka in yan duniyar mun gane ba inda zai buɗe amacin shi biyu. To shi nan na yake buɗe su, ashe akwai wata rayuwa daban, akwai wata duniyar daban, akwai fadaddan wuri mai girma wanda ba mu san shi ba, shi ubangijin Allah kare shi ya sani. To kaga malaika Jibril ya zamo mai albarka saboda mai alqur'ani. Idan ma zahaba alqur'ana shay'an illa baraka, ba abin da zai rese da qur'ani shi abin ya zama albarka. Ka duba Baitul Ma'mur ya zamo mai daraja ne da aka doko qur'ani daga can sama wurin Allah a Lauhil Mahfuz, wurin aka zo aka aje ta, shi wurin ya zamo daraja domin qur'ani da ya sauka a wurin. Aka doko qur'ani cikin Lailatul Qadr da cikin azumi, da yake qur'ani ya sauka ciki, shi watan azumi ya fi dukkan watannin duka baki ɗaya, har arna na ganin albarkar watan azumi. Malam na ban labari je ce kaga abinci har ranka ya bata. Azumi kenan. Duk inda ake shan talauci duka, shi kowa ya ce a ni mana ci nama, ya lashe, ya sha, ya ci sanyi, ya yi gilasi, ya samu rasuwa. Albarkan qur'ani kenan azumi ya samu. Shi yasa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma ya gagara ya fi kowa don qur'ani da ubangijin Allah ya bashi ya zo da shi. To shi yasa mutane kuma da ke cikin mu, duk wanda ya samu qur'ani cikin zuciyarsa, to zuciyar nasa ya fi duniya da abin da ke cikin duniya duka daraja wurin Allah. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladhina utul ilm. Allah wai da na zo da qur'ani duniya, sai na nemi inda zan aje qur'ani, bankin da zan aje qur'ani don ya cika da daraja, ya cika da ɗaukaka, inda zan aje qur'ani in samu kwanciyar hankali, inda zan aje qur'ani in samu nasuwa. Ya ce ban samu ba, shi dai zukatan masu ilimi mahaddatan qur'ani, shi na bara qur'ani, shi na saka wuri. Shi annabi sira ce mana man hafiza alqur'ana faqad istadraja an-nubuwwata bayna jambatayhi ghayra annahu la yuha ilayhi. Duk wanda ya haddace qur'ani duka annabci ya zo bakin lebunsa. Ai shi da annabi ba bambanci, shi abu guda. Shi da ba annabi ba bambanci, shi abu guda. Shi ne annabin ana yi masa wahayi, amma shi ba ya masa wahayi. Kaga daraja na qur'ani. Shi sa ubangijin Allah ya ce khafidatur rafi'a, qur'ani na kaskatar da wasu ya kuma daga wasu. Umar radiyallahu anhu ayyam khilafatihi, a lokacin da yake khalifa na mummunai, ya baro Madina ya zo ziyara a Makka, ya yi tawafi sai kare za shi shai wazirinsa waliyi ko da ya aje sai ke duban Makka, shai ya fite na binsa. A lokaci ɗaya shai Umar ya hushi, ya ce tatruku Makka ta wata tini, ka bar Makka da Allah zai tambaye ka game da shi, ka biyo ni kana min rakiya, wa ka bar ma Makka? In abu ya faru kai baka san Allah ya tambaye ka ba. Kuma suna da labarin maqulatu umariyya inda yake cewa law anna baghlatan uthirat fil iraqi la sa'alani Allah lima lam tuslih laha at-tariqa ya Umar. Da a ce alfadari ya samu kariyar kafa ko ya fada a arami da kafansa ɗaya a lokacin da aka dora masa kaya ko babu kaya, Da Allah ya tambayi Umar, me yasa baka like ramin nan ba dabban ta fada a ciki? To in dabba ma Umar na tsoro, ashe shi dai mutum abin tsoro ne. Shi sa da Umar ya girma, ya je aikin hajji ya kare, shi ya dawo ya saya, ya hau doron sama yana duban Makka, ya yi addu'a, ya ce Allahumma kad kaburat sinni, oh Allah, shekaru na sun yawa, wa kathrat ra'iyyati, sa'annan kuma al'umman da ka bani duba sun yawa, don sun fi ƙarfi na ban iya duba. Shi sa Allah kada ka kara min shekarun da abin da ya kamata in yi ban iya yi, iya so ka kama ni akai. Tsofaffi ne ke kan bisa kan sarauta, shi karan kansa ya san ya gama kuma bai sauka, ya keka duniya ya aje. Kamar da aka tara mana tara sautu irin su a Afirka, a cire sunan wan tsofo wan tsoho, shi karan kansa ya gama condemn wa abin shi zama shugaba. Fitinannu zalla wurin ajin shugabanni, miyagu zalimai, ya tara kuɗin, ya tara, ya tara, har shi don kansa kuɗi na tsoron shi, kuma bai bar tarawa. Kai wani irin mutum ne? Ta shi al'ummar musulmai, yanayi ya kai a canza. Kowa za ku ce wanga mumini ne, in ya zo zauna shi ya zama barawo, domin zai zo kuma tun su duka bushashe kamar mai gasa masara, da ya hau kai kwana biyu uku shan ku ko ina shi ya kumbure, ba ka ba sofo kuma na kiba har da su kai da kusa mutuwa, sai a ce mana yayi adalci, adalcin mai barayi zalla. Ya sa al'ummar musulmai, yanayin duniyar mu tana da hatari idan aka bar ta mamaye kiyaman mu, bai kamata kuma a ce an yi haka ba. Shi yasa bayan Allah, Alqur'ani ya bar mutane sun dagu sun samu daraja. Shi yasa lokacin da Umar ya tambaye shi, me yasa ka bar Makka ka zo mini? Wa ka bar ma Makka? Shi ce maula, wani maulana ai mai duban mini gadi da gida da yanayi na, shi na ce ya duba min baya. Shi Umar ya kara fushi, tatruku Makka ta li maulaka, ka bar Makka ka ba wani nan abin nan shi ya duba wani bawa cikin bayun gidanku, shi za ka bar mai Makka? Ya ce ya Umar, innahu hafizun li kitabillah alimun bil fara'id. Shi da nace na bar masa Makkan nan mahaddacin Qur'ani ne, kuma ya san ainihin farilla da kuma abin da ake ce marabun gado. Fa baka Umar, shi Umar ya kuka ya ce sadaqa Rasulullah, annabi tsira ya gaskiya, inna Allah la yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Ubangijin Allah yana dokan wannan Qur'ani ya daraja wasu mutane waɗanda da su ba kowa ba ne, kamar su ne muke zuwa ba kowa ba ne cikin lissafi. Shi ubangijin Allah ya sa aka dan san mu har aka tuna da mu muka ba da passport aka ce ga bisa. Wallahi ba abin da ya wannan shi Qur'ani. In ba don shi ba mun yi kaza, mun yi kaza ne arziki ko me a ina ka gane shi ba da ku ake ba.
Allahu akbar.
Shi sa bayan Allah, in kana son ka samu daukakan duniya da lahira, Alqur'ani, khususan lokacin da Allah ya hana ka, to kakka yi wasa dan ka kuma ya tashi abin ya fere shi. Bari in gaya maka, har dai dan ka yi haddace Qur'ani, to ka gama bashi aboki, je ka nemi ka huta, bai taba ganin wahala. Alkhairi da zai gani a ka, ko ya tuna da ka ko bai tuna da ka ba. Kuma bari baka labari wanda zai dadada maka rai, ko da dan jahannama kake tuturu, to shi Allah ya ce masa ya je fite ka cikin jahannama.
Allahu akbar.
Don za ba shi dama ne fidda mutum 10, wata riwaya mutum 70. To ina tambayanka, da danka ya haddace Qur'ani aka ce je fite mutum 10, ya je fara da wani barka.
Na'am.
Ashe garanti ne, kuma ko ya kamata ne wannan garanti. To in ka kasa, to maza ka je inda ake haddace Qur'ani, doki nauyin mai ƙoƙari ko maraya ka sa ya haddace Qur'ani, ya cece ka kiyama gaban Allah.
Allahu akbar.
Kun ga Sudaisi da ke Makka, sina'ati yamani, wani ba yamani, kayan shi kenan Sudaisi, mai kuɗi ne.
Allahu akbar.
Ya ransa da Allah, dansa da zai haifi in yake haddace Qur'ani ya bar a yi meseji a baya ka doki Qur'ani a sa. Sananin san shi da Qur'ani. Sha ne ce to ban baka. Yayi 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 bai samu dan ba. Shi dan Pakistan, irin yan tabligh da masu mundi ma masallaci, ya ainihin ba shi labari, kai min a daga abin da na nema ban samu ba. Ya ce tun da baka samu ba, akwai yaran musulmai, Je ka yi da su, bukatan ka zai biya. Ya ce ta kaka. Ya ce na ce je ka yi da su. Ya ake yi da su? Ga shi na sai. Ya ce je ka doki wani ka ba shi Qur'ani. Su dai su da kuka gane shi ba kauye ne ba, kauye kuma aka haife shi irin gidan laka namun nan, shi gidan da suke ciki ce nan a Saudi. Da ya ce kurum shi je buɗe halaka, da aka ba shi izinin buɗe halaka, shi je Pakistan ya ko malami ya ce zo ta ba da halaka yana karantarwa. Ta cikin wannan aiki almajiran da arzikinsa ya yaye su suka da ci Kur'ani shine Sudaisi. Yau na ne ba Sudaisi wani gida, wani mota, wani shasha, ba ka kiran mahaddatan Kur'anin duniya biyu uku ba shi ciki. Muryarsa ya kai ko'ina. Yau ko da ba komi, Haramain Sharifai, Makka da Madina, shi a shugaba gaba ne alal itlaq. Kaga wannan bai mani ya mutu ya tafi, amma kayansa kenan har aiki ya ga malam sallah. Mun muna zaune ga akwai mutum biyu a ƙasar Ghana, a kuma shi a Tafo, muna ce ma dai Malam Musa da ya kuma Siba. Siba hawa yana da rai, amma da Musa ya je kiyama yau in bai karya ba ya fi shekara 20 za shi 30 ko ifi 30 ba. Amma me suke yi mana? Kowane wata biyu, uku, huɗu shi sun zo da kaya su raba mana a lokacin da muke haddace Qur'ani. In an tashi kuma shekara shi su kawo kaya a yi musabaka don mu ci. Shi sa fani mai kara kugu ya shiga ɗakin iyayena su bi da Qur'ani da kuma su suka yi. Ta wanga ababa da suka ba mu na encouragement, yau duk karatu da muke yi duka yana bin su a cikin gidajensu. Alama da ke nuna ya kare lafiya, mata biyu ya wuce bar da yara shekara aru arunga da aiki ɗaya. Haku yau iyaye matan suna nan haka kamar yaya da kai. Yara da suka hayyafa ba bambanci tsakanin su, ba su samu haddacin Qur'ani ba, amma yaran sun zama mutum ɗaya, shago ɗayan ciki suke ci, ciki dukansu suka yi aure da mazansu da matansu, suna zaman lafiya lau. Mai yasa? Wa kana abuhuma salihan, don mahaifinsu ya kasance mutumin kirki ne. Shi yasa da kai ka kasa nan zamo na ƙwarai, Ubangijin Allah ya bar ƙwarai nan ya bi ka, ce ka kare lafiya gaban Ubangijin Allah malokacin sarki. A shirin kan Alƙur'ani albarkan shi ya yi yawa, bai kamata mu yi wasi da Alƙur'ani ba. Salafus salih, magabatan ƙwarai, dai suna magana, ya ce mana ko mufassirin: ishtagalna bil Qur'an fa amaratna al barakat wal khairat fi dunya. Mun shagala da Qur'ani, muna karanta shi kamar kuɗin zuwa, ana ta yi, ana ta yi, shi Ubangijin Allah ya ki shi dai ya bar duniyar mu kuma yi kyau su bi da Qur'ani. Ba mu ji yunwa ba, ba mu wahala ba, Qur'ani ya kare mu, ya sirre mu, ya sirre mu har muka je muka haɗu da Allah. A shi lalle kan Qur'an abu ne wanda yake ya kamata a yi fama da shi don a samu dace a cikin kowa. Qala Ibrahim ibn Abdul Wahid al-Maqdisi musiyan ad-Diya al-Maqdisi. Wannan malami da nake na farko yana ma malami na biyu lokacin almajirinsa ne nasiha, ya ce masa lokacin da ya tashi neman ilimi na hadisi, shi ce masa: akthir min qira'atil Qur'an, ka yawaita karatun Qur'ani fi hadisin da kake nema. Da yana so ya zama malamin hadisi ne kamar da muke da shi kulliyatul hadith, amma shi ce masa ka yawaita ainihin karanta Qur'ani ka fi hadisin nan, la tatrukuhu, kaka bar yawan karatun Qur'ani, fa innahu yatayassaru laka alladhi tatlubuhu ala qadri ma taqa. Yace abin da ke baka wuya, yawan karatun Qur'anin nan ya bari wannan abu mai baka wuya na duniyar ka zo maka da sauƙi. Ce sa in ka yawaita karatun Qur'ani ka gama. Dama hadisi ma ake magana, wanda ya shagala da karatun Qur'ani a'tahu Allah subhanahu wa ta'ala afdala mimma yu'ti as-sa'ilin wa dhakirin. In kana yawaita karatun Qur'ani, Ubangijin Allah na baka abin da waɗanda ke rokansa ma bai ba su. Kai baka addu'a, Qur'ani kake ta rugawa, to yawan karatun shi bar Allah ya dinga baka ababa da baka ainihin iya kai ƙarshe a cikin samunsu. In dai kai da ke nan, da Allah ma Allah bai baka haihuwa ba, da Allah Ubangijin Allah ya baka sun mutu, ko kuwa a kai da kanka yanzu ka gama gajiya, shi sa kana dai kama kuɗi ne kana ci, ba wani nauyi a kanka, ba wani yaro da kake dubansa, to kudinka da kake samu yanzu yanka wani kaso ya zama kaso ne na Qur'ani, kaga abin da Ubangijin Allah zai ma rayuwanka a duniya har da za a haɗu da Allah. Malaman ga da kenan Da damar su nasu suna karantarwa ne a banza, ba biyan su, hoton banza. To kai ƙoƙari kowane malami a sati, a wata, cikin abin da Allah ya sire maka, ka ta warewa kana ba waɗannan malamai, kana neman tabarruki da addu'a bisa kan ababa da suke yi domin su samu kwazon yi. To wannan kwazo da zaka sa musu, shi ubangijin Allah ya bar ya bi ka a rayuwa haka je ka haɗu ubangijin Allah madaukakin sarki. Famar rahmata ila ahadin bi asra min ha ila mustami'il Qur'an, liqawlihi: wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Duk wanda ke neman Rahman Allah, saboda wani wahala da kake cikin rashin lafiya, ko na rashin samun aiki, ko na gajiyan jiki, ko fitilan mata, ko na yaro, ko wani jarabta na gida daga can Afirka, to ka yawaita jin Qur'ani. Haka Allah ya ce mana, yawan jin kan Qur'ani ne Allah na yi maka rahma in ɗauke ka cikin abin da ke sa ka kunci da masasi. Ashe lalle kan yawan jin Qur'ani riba ne. Shi yasa kai ƙoƙari cikin fonin ka Qur'ani, cikin mota Qur'ani, biron ka can wurin aiki Qur'ani, ɗakin kwana Qur'ani. In ya rige ya saba maka, ta yaranka kuma sun adoptin shi, shi ga kamar gidanka ya zama gidan Qur'ani da dan ubangijin Allah da soyayya da kake ma Alqur'ani, shi zai sa ka dace da haka. Wa ala qadr nasibika min kalamillah tilawatan wa ta'alluman wa amalan wa hifzan wa istima'an yakuna nasibaka min rahmatillah. Wallahi irin kadarin da kake ba Allah a wurin jin maganarsa, a wurin karanta maganarsa, a wurin karatu da karantarwa, a wurin haddacewa da ji kurum, haka kuma rabonka a wurin Allah zai zamo ɓangaren Qur'ani. Allah ya ce wa nazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Allah ya ce akwai waraka, akwai lafiya ga dukkan wani ciruta da ke jikinka muddin yawan karatun Qur'anin ka ya yawa. Sa'annan rahma ne wurin karanta Qur'an da aiki da Qur'ani zuwa ga mummunai. Allah ka samu cikin wadannan mummunai, Allah ka samu kan lafiya. Wa kadhalika turshidu al-aya ila anna shifaa'u sadrak wa zawal hammika yakunu bil Qur'an. Yace wanga ayan ga da muke karantawa muna samun amfani ciki cewa duk ciruta da ba iya a magance shi da magani da ke cikin zuciya na yawan hushi da yawan ƙarya da yawan annamimanci, ga sunan dai ciruta da za su kai ka ga halaka. In kana yawan karatun Kur'ani, to wannan karatun Kur'ani ya warakar da ka gabar wadanga ciwo. Ka kamanta in kai makareci ne, an riga an gama aje ka cikin wadanda Allah ya ba su kaula la'ana, ala la'anatullahi ala al-kadhibin. Amma ba abin da zai iya doke maka wannan kariya shi yawan karatun Qur'ani da jin Qur'ani. Shi yasa bayan Allah, a ji Qur'ani, a karanta Qur'ani, za ka yi lafiya. Qala al-imam Ibn al-Jawzi rahimahullah, inji Imam Ibn al-Jawzi na Qur'ani kenan, Allah ya masa rahma: tilawatul Qur'an ta'mal fi amrad al-fuad ma ya'maluhu al-asal fi 'ilal al-ajsad. Yace kaga kan da ake ce mana zuma zuma lafiya ne, ko nawa ka sha lafiya, ciwo da dama da zuma ana sa shi da kaya da dama ana zuma zuma nan. Ya ce to irin ciruta da Alkur'ani ke fitewa ya fi ciruta da kowane magani ke fitewa a jikin mutum. Ashe lalle kan inda ka yadda kai mai ciwo ne, to ka koma ga Allah ya so ka yawaita, ka yawaita, ka yawaita me jin Qur'ani da karatun Qur'ani, za ka iya ka kare lafiya in Allah ya so ya yadda. Bayan Allah, iqra'ul Qur'an, haka addini ya ce mana mu karanta Qur'ani, fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabi. Zai zo ranar kiyama ya zo ceci masu karanta shi. Subhanallah, za ka tashi daga kabari za ka gaban Allah. Wai suratul Baqara da Ali Imran za su zo maka kaman tayrun sawaf aw ghayayatan, za su maka kaman tsinsaye da ke kekawa. Ban sani ko kuna ganin su nan, da gidan muna da su, shegu sun tashi haka, sai su kuma zo haka, inuwar su kake gani in ka duba sama shi ka gane su. Ya ce haka Qur'ani zai yi maka kiyama. Da ka fita kabari shi zo maka haka yana binka, ko a'a ya zo maka kamar girgije. To da an riga an ganka da wannan, ba ganin Qur'ani ya sani ka, shi ya gama sa maka tufafi, mana ba wanda zai ga gaban ka. Ka kuma ta mu duka za mu tashi sirara. Mai yawan karatun Qur'ani ya tashi kiyama Qur'ani ya mamaye shi da anin kaya masu daraja. To in kuma diyanka ya haddace, lokacin ka gama yawo, me za ka samu? Abinda za ka samu shine shi yaron nan zai zo sa maka hulla na zinariya da sarauta. Subhanallah, kai da aka sa maka hulla, Daga kiyama akwai wani wahala kuma? An riga an bari ka zamo daban cikin halitta, ashe bukatan ka ya biya. Shi yasa bayan Allah, gaskiya Qur'ani abin a kula ne don a iya a kare lafiya. Shi yasa ga sunan yakfi sahibal Qur'an, ya ce bawan Allah wanda yake karatun Qur'ani kamar da na yi magana, ya ishe ka a ce yaronka zai tashi ko wannan kuru-kuru, shi yana gudu cikin mahshar yana neman baban shi don ya sa maka wannan, ya ishe ka daraja. Shi ne mai tambaya ce, fama zannukum bin najli inda jaza'i? In dai wannan ya sa ma babansa daraja, to me kuke cewa game da shi da kanshi? Shi wanda ya haddace Qur'ani, me kuke cewa game da shi? Allah ya ce waɗannan su ne ahlullah, mutanen Allah kenan, wasafwatil ula, sannan zababbu wanda Allah ya mamaye zabewansu a cikin al'umma, kowa zai gani. Duba, kana jin daɗi wa an park, mutane sun cika, an ganka ka shigo. Kana jin daɗi an tara mutane wannan Brussels ko kawai cikin gari, an tara su, za ka zo ka ba su sallar idi, kana jin daɗi an tara su, za ka zo ka yi magana. To za a tara awwalina wal akhirin, a ce ku ga mai daraja ga shi nan. Ai ba girma da yake wannan. Shi sa kuma musulmai mu yi ƙoƙari da kula da Qur'ani don mu iya mu kare lafiya. Ina son in kai zance daga nan don maganganu sun yawa, kada in gajiyar da mutane da yawa. Mu kuma muna da tafiya gaban mu. In akwai tambaya a tambaya, sa'an nan mu wase. In ba shi kuma shugaba ya mana addu'a don mu ainihin samu kanmu cikin bayin Allah na ƙwarai waɗanda suka zo da laifi da yawa suke neman Allah ya yafe musu. Ubangijin Allah ya sani da kuma kare lafiya. Abinda muka faɗa na gaskiya ko mi kankancin shi, Allah sami zani. Da yawa da muke da shi na laifi, Allah ka yafe mana. Abokan tafiya na waɗanda muka taso daga can ƙasar Amsterdam, waɗanda iyaye na cikin su da kuma an iyaye na suka tuko ni mota tun daga can don mu zo mu ainihin yada wannan karatu. To Ubangijin Allah ka ba su wannan lada mai yawa, ka sa wannan tafiya namu rabo ne na aljanna. Mu kuma da kuka yi mana tarbo, Ubangijin Allah ya sa wannan tarbo irin na Annabi Ibrahim ne, ribanta duniya ya kuma zama sababiyan tsira idan kiyama ta yi. Allah ka hada mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin aljanna idan kiyama ta yi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ga tambaya. Na'am, mutum ne ya zo nema kamar yadda muka zo ga. To cikin lamari yadda lamarin Turai yake, shi yasa ya samu lalura kamar abun shi ba wai ya tubi ba, kana kamar ba lafiya. To yana da mata kuma da yara gida. To muna nan muka ji kamar matan ta yi aure. To shi suka call suka ce min to shi wannan samari na ce ina gan shi yau mani da shi ne, amma yanzu auren da aka kashe nake tambaya ya dace aka don yanzu aka mun san shi bai lafiya, shi aka sa aka kashe auren, to ya dace aka kashe auren?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kun ji tambaya da aka yi game da mutum ne Ubangijin Allah ya sa ya shiga cikin mafkudi, ya shiga cikin in ba mu ko in ba su, domin mutum ya riga shi hankalinsa kamar wanda ba jin labarinsa ne, shi karan kansa bai san waye shi ba, balle ya tuna da jiyan shi. To irin wannan mutum matansa da ke nan ana iya kashe aure in so ta yi aure. Ya akwai lokuta da ake ba mafkudi, amma akwai mafkudin iri-iri. Akwai mafkudin la yusma an, wani shi an rashe shi ko ba jin labarin shi, kamar irin ɗan wayenmu da Allah ya halakar da su cikin ruwa, Ubangijin Allah ya gafarta musu, a lokacin da suke nema su shigo nan, wasu ɓangaren Lebanon, wasu kuma ɓangaren nan Spain, duk muna da labaransu. To kaga wannan ya mutu ma duniya ba san ya mutu ba, in ba Allah ya taimaka. Domin mutum ya mutu a ruwa, ko da an fice shi, wallahi shi wanda ya san shi, kuma yana da wuya baka gane shi. Shi ka kai matukan hikima kake gane lalle wannan ne, don zai canza ne gaba ɗaya, gaba ɗaya. To shi yasa ire-iren su yaushe za ya za yi, akwai auqat da ake ba mafkudin, suka ce shekara 3, shekara 5, shekara 4 za a bayar. In ba ji komar ba lokacin nan shi limamai ko alkalai in suna nan ba su ya zama aikin limamai, dama an tun ba su labari an gira wani shekara kaza ba same shi ba, khalas shikenan, shi a sai kai a kashe aure, ta zama istibra'i, shi a yi aure a ba duk wanda za ba. To magana da zai zo shine Da a ce ana nan sha gan shi kwasan gashi ya bullo. Lokacin kuma wani ya shiga zai murkushe, nan sha ce mai full stop. Kisa ana ce mai full stop ne shi saya, sannan ce to gashi nan kin gane shi, eh, sofo mijina. To daga nan zabi ya rage ga ita mace. Dama ta dandani nan, ta dandani nan. Inda ta je ta manne to bukatan ta kenan, kuma ba ta da laifi. Dama wasu malamai sun irin bayani haka ɓangare ga mace da ta yi auruwan ya mutu, ta mutu, har ka je kiyama wurin wa za ta je? Wasu suka ce wanda ke aljanna ta sama shi za ta manne ma. Wasu suka ce a na farko da ta aura, aure ya bata ko ya mutu, afuwan, wanda shi fuskan mutuwa ake yi, sa'an nan, sa'an nan. Wasu suka ce duka yana cikin mashi'a na ubangijin Allah, don abin da ake ce ma mata cikin aljanna, masha Allah, Allah ya gama tsintan su ya ba duk wanda ya shiga aljanna ya wadatu. Dama ka kumanta Allah ya riga ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min ghil. Shi yasa wani abin da zai sa ka yi kishi, ka yi damuwa, ya doki matana ko ayi kaza, duka dama an gama ware shi, ba shi tare da ka. Ba ka gani shi balle ka gan shi wala. Dama ga bonus kana da su daban-daban, da yawan matan duk za murkushe a baka su ne. Wasu matan masu nanin dalin su, su ba su kasa sama suke rataye, kuma sama kake bin su. Ka je ka ratayo daga can ka more, wasu kuma ka zo cikin haima, wasu ƙarƙashin ruwa, duk inda ka je duka malam ga su dai birjik. Shi yasa Allah zai ma ɗauke maka tunanin wata mace da wai ka taba zama da ita daga nan duniya. Kuma ganin daman Allah ne, in ka ce ita kake so, ya yi irin ta biyu, ya ba tsohon miji, ya kuma ba kai kuma. Allah na iya yi wani duka ba tare da ba kai ka san Allah ya haɗa wannan gaba. Shi yasa a bar ma Allah kayan aikinsa. To shi wannan bawan Allah wanda Allah ya kaddare shi ba mafqudul jism ba ne, mafqudul wa'i. An rashe shi ne ɓangaren hankali. Nan ga kuma da yake in dai an yi dubara bai iya ya dawo ba, alama to in ya kai gida ma zai kara lalacewa ne. Shi yasa shi ba shi. Lokacin zabi ya rage gare ta, ita ce ban yi hankuri, malamai sun ba da dama ba laifi. Aurenta kuma ya yi, ta zauna don da ke ta ga dama. Akwai wani hadisa da ya haɗu daga ƙasar Riyadh cikin wannan lokaci, sunan bawan Allah na manta. Mutum ne mai son Allah sosai, ya auri mace, shi ya shigo da macen nan gida wurin maman shi, shi da amma shi ke gida. Gaskiya ya ce da take zuwa tana cikin bacin rai, ba zan enjoy ba a wurin mijina, ina son in rayuwa za su hada da wurin tsofuwa. Wai da ta shigo gidan, shi ta ga kamar ashe ba haka ba ne, gidajen daban-daban ne. To shi sa nan nake ce mazan ma kuma wani lokaci kuna da laifi kaso da ke sa yaran ku ke lalacewa a cikin wannan kasa. Amma tan kadai ba ne, ba kuma state ba ne, ku karan kanku ma saken ku ya yawa. Tunaninka da kuɗi, kuɗi, kuɗi. Oho, shi bar ka fita sha'anin yaranka. Wannan kai ma kana da rabonka da kaso in kiyama kai shi ka sha hamman shi wurin Allah. Shi yasa tun yanzu ko so ba canji. Shi yasa a wanga bauyan Allah da ta shigo shi ta gani, ashe mijinta ne da take ganin shi wajen nan wani sahabi ne, ya wuci matasa da mutanen zamani kan da yake zama da umman shi da ladabi da kula da umman. Shi sa da ita muta shigo shi ta canza gaba da shi ta zama kamar shi. Ga nafilfilu, ga bautan Allah, ga tausayi, ga rahama da umman da yaro. Wannan shi canza ta gaba ɗaya. Son shi da umman kuma an canza masa aiki, yana yawan ziyara. Shi zo kai yanzu yana zuwa aiki ne kwana 4, sa'an nan ya zo gida Alhamis, ya huta wani kwana 3, ya kuma tashi ya koma. Shi sa ran nan ya tashi za shi da sassa yake adatihi, ya gaida ma, ya kula da matansa, ya kama hanya za shi. Shi ubangijin Allah ya kaddari, yana da inda yake sayawa da mota, ya sauka, ya shimfiɗa, ya walhan shi, sannan ya ci gaba, ya je zuwa ga abin nan. To ya yi magana kamar zan saya nan, to wurin sayawan shi kenan bai san me ya faru ba. Mota ta kwashe shi, ya an kai shi samu kanshi cikin hospital, ya je koma. Koman da ya shiga shekara 15. Matan an yi, an yi, ina da shi a ganin labarin mai cikakkiya. Wanga bawan Allah, an yi, an yi matan ga fatawa ya fito, ta je ta auri miji. Shi ta ce ran da za ta auri miji sabo shi ne ran da za sa mijinta cikin kasa. Amma muddin yana bisa kan kasa, abadan ba wani namiji da zai kusance ta. A lokacin kuma duka tana da juna biyu, da ya shiga koma shi bai sani ba. Wani riwaya kamar ya sani, kamar Tana da juna biyu, don sun zauna shekara 2 sannan hadisin ya faru, amma ba ta haihu ba. Shi sa cikin koman ta haihu, da ta haihu yarinyar ta soma tasowa wani shekaru kaɗan, shi ta ce to wannan shine rabona da wannan bawan Allah da ya je koma, shi sa bari in bar yarinyar ta haddace Qur'ani don ta taimaka. Shi sa wani ilimin duniya duka ba yarinyar ciki. Aka kai ta cikin dajin kauye ta haddace Qur'ani har Qur'ani zauna. Da ita wanga bauyan Allah kuma kowane kwana 2 duka shi ta zo wurin miji, in kuma ta zo duka shi ta gyara shi yana cikin koma. Ta wuce ta koma, kowane kwana 2 duka shi ta zo. Yanzu yarinyar ta kawo ƙarfi, shi ta fara zuwa ga ainihin hospital ta duba ba tare da yarinya, kuma ta gama hadda Qur'ani. Ran nan ta zo da ummanta ta gyara baba, aka gama komi za su wuce, shi yarinyar ta ce a umma yau ban zuwa. Ta ce nan gaba bar wani ya zauna. Ta ce a in dai ba bar wani ya zauna to a bani baba na in wuce gida da shi. An yi, an yi na lokacin tana shekara 10, kamar 13 ko nawa, ta gama da Qur'ani. Shi kenan shi umman ta gaji ko ta barta, ta ce gobe asuba ta zo. Da umman ta wuce, masu kula suka set mashin aka fita shani, shi ta ji tana kusa da babanta. Sai ana nan shi a leka gani, a leka gani, da ta tabbatar kamar yanzu dai ma'aikata ma sun shiru, shi to ta kama kan babanta, ta karanta Fatiha, ta karanta Bakara duka, ta zuba makai, ta kawo Ali Imran ta hada, tana karewa, shi ta fara kiran sunan Allah da ta sani kyawawa. Ta kira wan, ta kira, ta kira, ta kira, ta ce Allah, likitoci sun yi karya suka ce babana ba zai rayu ba, kuma wannan rayuwan ba su ke da shi ba, Allah kai ke da shi, babana ne yanzu sabida shi na zama mutum har na haddace Qur'ani, bai taba gani na ba. Allah ina roƙonka ka tada babana, ka ba shi lafiya, ya gane ni in gane shi, sa'an nan in ka kira shi ka kira shi.
Allahu akbar.
Ta ta addu'a, ta ta addu'a, can da addu'a ya addu'a, shi gangadi ya kama ta, shi ta kwanta. Da ta kwanta kan shi, shi tana je ana kiranta. Shi sa da ake kiranta shi abin yana mata kamar mafarki. Ashe lokacin da ta buɗe idonta, baban nan da ta yi mai addu'an shi ya tashi ke kiranta. Shi kuma da ya tashi ya gane ta, mace ne ta nan kasan mace mai shekara 10 balle balarabiya, nono duka saya. Ya tashi wani gani ce, subhanallah, wai ka ga wanga haramun kusa da shi, yana ture yarinya. To cikin turewan kenan, shi yarinya yana mata kamar tana jin shi daga can nisa. Da ta tashi ta buɗe, zai ta kama shi, shi yana jan kansa, ta ce, ni ne wance, ni ne wance, diyanka ne, mana wance, baba wance. Shi ta mai, me kawo ki nan? Wane ne ke? Me kawo ni nan? Me ke faruwa? Shi kenan ta yi kabara, ta karanta ayoyi, yuhyi al-izam wa hiya ramim, ta kira dokta wannan, ta kira wannan, ta kira wannan, shi aka shigo cikin abin nan. Kaga me ya faru daga nan? Da sahe iyaye na gida, shi ga baba da yariya yayi lafiya, back to normal. Kamar kan da Allah ya bar Annabi Ayyuba ya dawo back to normal. Kamar ba shi ne aka kame ta aka zo. Kaga yayi riban duniya da yariyan shi don Alqur'ani da ta karanta. Allahu akbar. Yasa al'ummar musulmai, wallahi ba riba wannan duniya in dai ba littafin Allah ba, in dai ba addini ba. Duk abin da ka nemi duka reshe ne. Duba abokananka da kuka zo, duba mutane da ka san su, aka koma gida wani ya mutu, mai gida kaza ba shi, mai gida ne kaza ba shi, ana ta mutuwa ana bari. Nan ga kuma haka, kuna ganin yan wayenku suna mutuwa suna bari, ba riba, ba abin da suka tai da shi, kuma gashi ana gaya maka kuma ka san ka te. Shi yasa kada ku ba shaidanu dama su yi wasi da ku. Gashi ya zo nema kenan, ya zo ya haukace, kuma yana da takardar da ba ya kai shi ko ina, ya zama dan kasa cikin hauka. Yana da kuɗi, in bai da shi ba wanda ya samu. Shi kai Allah ya sa har wayo hankalin naka na aiki, kana da ahali, kana da dangi, ka je ka kai shekara, shekara 2 baka kai musu ziyara ba, baka kula da su ba, kai wani irin mutum ne? Me ku zo yi? Ba riba cikin zama irin wannan zama. Ku da kuka yi shekaru mai yawa, bare masu mata cikin ku, ba daidai ba ne shi shekara ka je su ɗaya, ba daidai ba ne. Kana da takardunka, kana da kwali, kana da aiki. Dama bauta aka zo yi. Wani tara kuɗi duk bai taimako, ba shi zai fi kai kuɗi ba. Shekaru nawa kana nan? Baka kai ba kuma baka kai ba.
Domin inda kake son ka kai, in ka kai ba wurin kuma shi kana duban gaba, shi yasa kullum kana ga baka kai ba. Shi yasa kadan nan da ka samu nan, bari hutu ya zo cikin kwakwalwanka da gangan jikinka, ka yi bauta kana jin daɗi. Iyayenka mata ko matanka da kansu nan suka ga kamar kai na Allah ne, wallahi ta ji tsoro ta fitine ka a gida. Shi yasa mu koma baya, wata 6 koma gida, je ka zauna ka'ida umariya, yi wata 1 a wurinta, sai ka dawo nan ka zo ka ci gaba da wata 5, ka gama azumi ko wani azumi ma ka ce ka yi wuri. Shekara 1 2 ka ce ka yi umra da kai da ita, ka kare ka kai ta gida ka ajiye don ka zo da tana a bata maka ita. Irin waɗanda ababa duka sun taimaka maka ka iya ka kare lafiya. Amma shuru haka, addinin mu bai son wannan, shi ke kai ka yi irin wannan ciwo. A yi banza da ka kuma a manta da ka har matanka ta yi aure. Don kana mutum ma baka damu ba, balle ka shiga cikin halin babu. Shi kenan sha a yi banza da ka, ba ta da laifi kuma auren ya yi daidai wa daida. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Na'am. Alhamdulillah. Malam Bawa ya yi ko?
Eh, Eh, insha Allah.
Ka cika addu'a.
Sheikh Mahmud.
Sheikh.
Na'am.
تفضل.
تفضل.
A cikin wannan da, subhanallah, Sheikh ya tsaya. To Allah ya karba mana. Allah ke mana muwafaka. Allah ka sa mu kare lafiya. Allah ka sa mu dace da daidai. Allah ka tausaya ma rayuwarmu. Allah ga mu nan gajiyayyu gabanka. Allah ka ba mu lafiya. Kowan mu nan na da ciwon da yake yi. Daga mai kunne shi, mai cirgi shi, mai kidini shi, mai zikiri shi, mai kaza. Allah mun daga hannu, ka sa lafiyar mu cikin abinci. Wani dokta na, wani wane ne duka Allah ka sa mu manta da su. Allah wani insurance na ka sa mu manta da su. Allah ka ba mu lafiya daga wurin ka damdam. Kai ka ce mana wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Allah ka kara mana ƙarfi zuwa ga ƙarfin mu. Allah iyalanmu su ce lalle sun yi lafiya, lalle kan sun canza. Allah ka yi mana wannan baiwa. Allah mun daga hannu muna rokanka. Yan wayenmu musulmai da ke kasan Libya, kowa ya ga abin da ya cika da su na ambaliyar ruwa, mamata a cikinsu Allah ka sa aljanna suka ce. Allah mamata a cikinsu ka sa aljanna suka ce. Wanda kuma suka samu rauni hawaye ana fama da su, Allah muna rokanka ka ba su lafiya. Wanda suka rashi arzikinsu da kasansu da garinsu, Allah muna rokanka ka musanya musu da kasa da alkhairi. Allah bayan wannan kasan Morocco, mun ga girgizar kasa da aka yi tare da ainihin kasan da na Turkiyya. Shi na je na gani da ido, na shiga unguwa unguwa, daga irin abin da ikon Allah ke iya yi, wanda ba wanda ke iya yin irinsa. Ubangijin Allah da dama suka mutu a ciki, mutum sama ga ainihin 40,000 duk sun koma kiyama. Siriya kuma ya zo da nashi, shi yasa cikin wannan mutane suka je kiyama za su kusan 60,000. Allah ka kashe dukansu, kuma ba wanda ya isa ya tambaye ka me yasa kai haka, kuma shi ya dace da su. Shi yasa Allah muna rokanka ka sa aljanna sa su, sa suka ga wannan wahala. Allah ka sa aljanna ne makomansu. Allah sa'an nan ga Gaza, wanda muna da miyagun sufufi a duniya. Ga na Amerika, sofo mai jan jini, ga na ainihin Gazan da kanta ko Filistin, sofo mai tuka jini, mai shan jini. Allah mun barka da su. Dama Fir'auna gagara koyo cikin bala'i, shi ya karantar da su. Ai dama na ce muku kowane al'umma na da fir'aunansu, mu ma namu fir'aunoni kenan. Allah muna rokanka ka yi musu rugurguju kamar da kai ma Fir'auna. Allah ka yi musu rugurguju kamar da kai da Fir'auna. Allah ka sa kasan Falastin ta mallaki kanta. Allah ka sa ta mallaki kanta. Allah ka ba ta lafiya, ka ba ta abin da lafiya zai ci. Allah ka ba ta magani, ka ba ta magunguna da za ta sha don ta kare lafiya. Allah mamatan cikin su ka sa aljanna shi a makoma. Wanda kuma ke fama Allah ka ba su nasara. Allah ka ba su nasara. Allah ka kori Israel a wancan kasan. Wanda dama shekara 60 ne ko 70 da ya wuce da biyar ba wani gari wa sunanta wannan suna. Allah sun zo ne, kai ka ba da dama suka zo, tone su wurin ka yadda su inda ka ga dama. Allah yadda su inda ka ga dama. Allah bayan haka mun koma wurin mu ƙasar Afirka, ga ƙasar mu na Niger, maguzawa suna fama su lalatar da ita. Allah ka ba da nasara, ka kuma ba su nasara. Allah ka ba su nasara. Allah wanda ke son ƙasar Niger da alkhairi ka taimaka masa. Allah ka taimaka masa. Duk wanda ke son ƙasar Niger da sharri, Allah ka ainihin mamaye shi da ciruta na makauci da wahala, ka ja shi ka ajiye kasa, jiwoyin su duka bai iya tashi balle ya fita. Ya fita ma bai gani balle ya ainihin karanta. In ya gani ma bai gani balle ya rubuta. Allah kaka ba su dama su dawo su bata mana kasa. Muna addu'a muna rokanka kasan Mali Kasan Burkina Faso, kasanmu na Najeriya, akwai kula-kula beraye, barayi ne na fitan hankali. Allah ka san su, nika mana su. Allah nika mana su. Sun bar talakawa na wahala, barayi sun gama da kasa, mutum bai iya enjoying a ko'ina, ko'ina ana yawo da mota. Banda Najeriya, ba ka kai kilomita 100 cikin kwanciyar hankali. Duk inda za ka kana cikin fargaba, su ba su damu ba, don suna cikin jirgin sama suna yawo. To Allah ka sa barayin su bi su cikin jiragen sama, a yi musu robbery daga sama, a yi musu fitima daga sama, ka sa su ta samun access zuwa bisa, ya so mu talakawa su bar mu lafiya. Manoma sun kasa noma, Allah ka kawo mana sauki. Allah, malamanmu da suka je kiyama, muna rokanka Allah ka sa sun je a sa'a. Iyayenmu da suka je kiyama, Allah ka sa sun je a sa'a. Allah, iyayenmu da suka je kiyama, Allah ka sa sun je a sa'a. Attajiranmu da suka je kiyama, Allah ka sa sun je a sa'a. Allah, duniyar Europe ka nuna mana ran da za ta zama musulman kasa.
Amin.
Ba wani arne mai yawo a cikinta. Don kasan ta zamo kasanmu, mun ribance ta, mun yi amfani da ita, mun samu daukaka. Allah, ba mu son kasan ta samu matsala, shi sa ka ba ta musulunci. Allah, ka ba ta musulunci. Ka sa yaranmu su zama shugabannin kasa, ko suna so ba su so, ya so a dinga yada addini don a zauna lafiya. Kasashenmu na Afirka, Allah ka dauke mana talauci, Allah ka dauke mana yunwa, Allah ka dauke mana ciruta, ka dauke mana wahalhalu. Iyayenmu da ke da rai, Allah ka sa mu da su mu kare lafiya. Waɗanda kuma suka ci gaba gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu, Allah ka sa can ya fiye musu nan. Allah kada ku dauke mu she muna musulmai, Allah kada ku dauke mu she muna musulmai. Allah muna rokanka mu da malamanmu, Allah ka sa mu kare lafiya. Allah ina rokanka waɗanda bayin Allah na kware, Alhaji Thalis babana kenan, rafa ne na kenan, wanda shi yayi sababiyya na samu kaina a wannan kasa mai albarka. Ubangijin Allah ina rokanka ka yi ma rayuwarsa albarka, ka yi ma yaransa albarka. Allah ka sa wannan karatu da muke yi yana da rabo na alkhairi ta aljanna a ciki. Haka waɗanda suka tarbe mu, haka waɗanda suka ciyar da mu, haka waɗanda suka ani ba mu wurin kwanciya, haka waɗanda suka lashe lokacinsu don su ga abin da muka zo yi mun iya mun yi. Ga su nan sun rako mu mun zo nan, Ubangijin Allah ka biya musu bukatunsu. Allah za su yi mana rakiya mu je kasan nan na Germany. Allah muna nan muna ta tafiya, ka ta jara musu baya. Allah ka ta jara musu baya, ka ta biya musu bukatunsu, abin da suke tsoro ka kiyaye su. Mugun gani, mugun ji, mugun dan sanda, mugun komi a wannan kasa Allah ka kiyaye su. Ciwo da ciruta ka kiyaye su. Allah ka kare musu albarka. Allah ka kare musu albarka. Allah sun yi albarka. Mutum da ke iya barin wurin aikinsa, ya doki motansa da mayinsa, ya ce zai fita je jihadi. Wallahi irin jihadi ne na jiya. Wannan na nuna a lokacin da manzon Allah yake, inda ire-iren ku ma kuna nan, da kuma kun je yaku nan da aka ce irin su Badar tare da su, domin kun nuna kamar ku masoyan Allah ne. To Ubangijin Allah ya kara muku soyayya. Wannan wuri kuma da muka zo, tun daga shugaba har zuwa ga waɗanda suka tarbe mu, muka je muka ci kayan ruwa, Ubangijin Allah ka kara mana alkhairi. Ga malam ya ci ruwa har yana ta hawa steps yana sauka, domin ruwan na aiki a jikinsa. Ubangijin Allah ka kara mana karamci. Ana cewa cikin kayan ruwan na akwai wasu jajjaye kuma, a kawo su kuma a kara gyara su. Wai kan da gemu ya ja. Ubangijin Allah ka kara kare mu. Allah ka kara mu daɗi. Ka ɗauke wahala cikin wahala. Allah ka ɗauke wahala cikin wahala. Ya sa mu kare lafiya. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. نسألك خيري الدنيا والآخرة.
آمين.
يا جامع كل عسير، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم ربنا من أراد بنا خيرا فأعنه، ومن أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه. اللهم ربنا إنا نسألك ونعوذ بك من كيد الحاسدين الفاسقين المجرمين الذين طغوا ولا زالوا يطغون في الدنيا والآخرة. إلهنا ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. نسألك نعيم الدنيا والآخرة. يا جامع كل عسير، يسر علينا كل عسير، وتيسير العسير عليك يسير. إلهنا ارزقنا الحلال من الطيب، وباعد بيننا وبين حرامها مهما كانت كثيرة، كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا إله إلا أنت، نسألك سؤال المخطئين السابقين أن تعيننا في دنيانا وأخرانا برحمتك يا أرحم الراحمين. قلت وقولك الحق المبين: ادعوني أستجب لكم. إلهنا هذا الدعاء ومنك الإجابة. ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا. ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا. إن رسولك قد قال: دعاء المسافر مستجابة، ونحن مسافرون.
آمين.
وعلى ذلك ندعوك.
آمين.
فاستجب لنا دعاءنا.
آمين.
اللهم ربنا إنا نسألك أن ترزق إخواننا القائمين في بلجيكا رزقا واسعا حلالا.
آمين. آمين.
الذي يعينهم في طاعتك.
آمين.
ويرفع قدرهم في الدارين.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم ربنا باعد بينهم وبين فتن الدنيا.
آمين.
اللهم باعد بينهم وبين فتن الدنيا.
آمين.
اللهم ربنا طهر لهم قلوبنا جميعا.
آمين.
ويسر لنا أمرنا جميعا.
آمين.
اللهم ربنا أصلح لنا ذرياتنا. اللهم ربنا أصلح لنا ذرياتنا، أولادنا، زوجاتنا، إخواننا. إلهنا نسألك أن تصلحنا جميعا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.